Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Matar Shige kashi na 15. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kafin mu shiga, ta riƙo hannuna ta haɗa da nashi ta ce, "Saura ƙiris ku cika min burina. Don Allah yaya ka ƙara kula min da ƙawata sosai. Da kuma on bind ɗina. Wallahi ina ƙaunarsa tun kafin ya zo duniya." Da yanayin mamaki ya ce, "Wai waye mai cikin, sister?" Sai ta saka dariya tana rufe baki ta ce, "Kai bros, don Allah." Ta kalle ta ce, "Sai mun yi waya komawan baby." Na gyaɗa mata kai ina murmushi. Muna shiga mota, tun kafin ya tada ya kalle ni ya ce, "Wai akan me baby take magana?" Na ce ina zuwa ba. Ta kalle ni ta ce, "Ciki ne da ni." Ni kuma ganin ta shiga yanayin farin ciki sai na kasa faɗa mata babu. Ya ce, "Lallai wata sabuwa. Yanzu ai sai ki nemo cikin ko?" Na shuka bai fuska na ce, "To ayi mana." Ya wata dariya ya ce, "Kar ki damu, inda baby ne zan samu mafita." Ba mu koma gida ba sai da muka wuce GS, ya ce yunwa yake ji. Muna shiga wurin na tuna ranar da na zo aiki. Na yi murmushi kawai, muka ci abinci muna fira jefi jefi muka koma gida. Salim kamar wanda aka asirce ranar, ko wankan dare da ya saba bai yi ba. Muka kwanta, da na tambaye shi wanka ya ce min ya haɗa yayi idan ya gama. Na yi dariya na ce, "Me za ka yi?" Ya ce, "Me kika ce na yi ɗazu?" Na yi dariya na kashe hasken ɗaki muka kwanta. Wannan daren ya shiga kundin tarihin rayuwata. Wannan baƙar rana ce a wajena. Wannan babbar rana ce a wajena. Wanda daga cikin burina ya cika, Salim ne namiji na farko da ya fara sani na. Shi ne ya mai da ni cikakkiyar mace. Ina kukan farin ciki, shi kuma yana yin wanda ban san manufarsa ba. Bayan komai ya daidaita, ya yi min magana da ta saka ni a kogin mamaki da kuma baƙin ciki mara misaltuwa. Kowa yana samun kalaman farin ciki a daren. Amma ban da ni, yayin Salim da wannan zai saka min? Kallo na fayi ido cikin ido ya ce, "Wannan lamarin da mamaki, da aka yi na sami ki a budurwa. Haka yana nufin duk yaron da kika yi a waje iya romance ne? Ko da yake wannan bai dame ni ba, yanda na san ba ni haka ke ma ba ki kika fara ba. Amma da ke na fara, ke ma kuma da ni kika fara, kin ga mun yi sa'a kenan ko?" Ya ga ƙarshen magana yana ɗaga min gira haɗe da murmushi. Sannan ya ce, "Amma fa na gode da kyautar." Ya ɗage kafaɗa. Wani baƙin ciki ya rufe ni. Haka ma zai ce min? Na shiga wani tarkon da ƙyar na tsallake. Ba rasa budurci na ba kuma duk da sanadinsa, amma wannan shine tukuicin da zai bani na kyautar da na kawo masa. Sannan yi mamakin jin furucinsa. Ba ni na fara taɓa shi ba, amma da ni fara. Haka yana nufin mutum da nake tutiya da shi manemin mata ne kenan. Da rasuwa yake. Junaina ita ce ta fara zuwa raina. Tunda ni dai ban ga yana kula kulan mata ba, sai dai ita kaɗai. Amma ba ni da tabbas ɗin ita kaɗai ɗin ce. Na saki sabon kuka na baƙin ciki. Sai na kalle shi na ce, "Allah shi ne shaidata. Babu wani namiji da ya taɓa riƙe min hannu da wata manufa lokacin da nake cikin hayyacina. Na yi zaton zai sa ka yarda da hakan. A zatona zai goge duk wani zargi da kake min. Kowace mace a kasance ta farko da mijinta tana samun farin ciki da kalamai masu daɗi. Amma kai da wannan zaka saka min? Anya kana min adalci kuwa?" Ya tsaya yana min kallon sai kuma na ci gaba. "Yau ka sake sanar da ni irin namijin da nake zaune da shi. A zatona iya shaye-shayen da kake yi ne kawai halinka mara kyau. Aisha da neman mata kake yi? Wallahi kai ne ƙaddara ta." Ƙaddara? Ya maimaita yana zaro ido. Na ce, "Eh, ƙaddara. Idan ba ƙaddara ba, me zai sa Allah ya ɗora wa mace son ɗan shaye-shaye manemin mata?" Sai kuma ya daka min tsaye ce, "Ke, idan kika sake ce manemin mata sai na fasa bakin ki wallahi. Kuma zancen ƙaddara da kike yi, in har aure na zai zama ƙaddarar ki, to ke kika so, dan ke kika rubuta kanki wannan ƙaddara. Sannan idan kin gaji ko da yaushe zaki iya zama ku yi ai." Ni na buɗe baki to fa tabbas ba magana mai daɗi zan yi ba. Dan bana jin zan iya saita baki na wurin yanka masa maganganu marasa daɗi. Na haka kawai na fashi da kuka, na kwashi kayana na bar ɗakin ina kuka sosai. Ɗakina na koma na yi wanka na gyara kaina na kwanta na ci gaba da kuka. In har samu na Abdulruwa da yayi bai sa ya janye zargin da yake min ba, to kuwa tabbas idan ya ga wannan hotuna na wurin Junaina dole zai yarda da su kuma ya gaskata zargin da yake min. Amma alhamdulillah, tunda kafin ya ga hotunan na san komai zai zo da sauƙi. Filan da nake kwance sai da ya jike sharkaf da hawaye. A wannan daren ko sai yaushe zan fara jin daɗin zama da miji oho. Washe gari sai da na makara sallar asuba. Dan jiya ma ban yi bacci da wuri ba. Ga kuma ciwon kai da na tashi da shi. Jikina duk ciwo kamar an yi min shegen duka. To ba gara ma duka ba da irin gari har yayi haske, na yi sallah na ɗauki Ƙur'ani na karanta. Na yi ta addu'ar Allah ya dube ni ya kawo min sassauci a cikin lamarina. Ban fito ba sai ƙarfe 8.
A bazata na gashi zaune a falo, daga shi sai riga mara hannu da gajeren wando. Waya yake ta amsa, murmushi shimfiɗa a fuskarsa. Na kalle shi na 'yan sakanni, zuciyata cike take da jin haushinsa akan abin da ya min a daren jiya. Amma hakan bai rage min ƙaunarsa ba. Bai hana idanuwa na son ganinsa ba. Bai hana gangar jiki na son kasancewa a kusa da shi ba. Na haɗi wani yawu na wuce shi zan shiga kicin. Har na kusa shiga na jiyo muryarsa inda yake cewa, "Oh, raba raina, kuma yau ɗaya ba na jin daɗin jikina ne, amma idan na ji dama dama zuwa yamma zan fito." Na ja tsaki na shiga kicin ɗin. Na ɗora tukunya, ba sai lokacin da ya shigo ba. Kawai sai ji na yi ya rungume ni ta baya, ya ɗaura kanshi a kafaɗata. "Ya jikinki?" Ya mun tambaya a kunne na kamar mai raɗa. Na jika jikina ta tashi kashi 70% na haushin shi ya fita daga zuciyata. Sai na ji kamar na juyo ko zan ji kuncin ya tafi duka. Wallahi ina son Salim sosai. Amma son da nake masa ba zai sa na bari ya ci gaba da wulaƙanta ni son ransa ba. Idan ya min ba daidai ba, dole ne na nuna masa ban ji daɗi ba. Gara na fara karkatowa kaina daraja tun daga yanzu. Na yi banza da shi ina sauraron yadda ya sake matse ni. "Amaryata, ya jikinki?" Ya faɗa da murya da ta kusa ƙarasa zabge garkuwar jikina. Na janye jikina na matsa daga inda yake, sannan na kalle shi babu yabo babu fallasa na ce, "Ina kwana?" Ya ce, "Lafiya lau, ya jikinki?" Na yi banza da shi, ya ƙaraso inda nake ɗago fuskata. A sanye ya ce, "Ina tambayar jikinki." Na haɗi wani yawo na ce, "Ni na faɗa maka bani da lafiya?" Na fuske na matsa daga kusa da shi. Sai dariya ya ce, "A'a, a sashe na yi, saboda zan yi mamaki a ce wadda ba taɓa sanin namiji ba a yi mata kamar yadda na tafiyar da ke jiya kuma ta kwana garo." Kawai na ce ba tare da na kalle shi ba. Ya ce, "To kada fa ki sa min zargi." Na yi saurin faɗin, "Kar ka daina zargina daga nan har." Ban ƙarasa ba ya rufe min baki da hannunsa ya ce, "Yau da farin ciki na tashi, kar ki ɓata min rai." Ya fita daga kicin ɗin na bayansa da kallo. Ina sake jin wani sabon shafin son shi ya buɗe a zuciyata. Bayan na haɗa komai a dining na ga baya falo. Sai na leƙa ɗakinsa, ya fito daga wanka kenan. Ban ƙarasa shiga ba na ce, "Na kammala. Shigo mana." Ya faɗa ba tare da ya kalle ni ba. Na shigo ina ƙoƙarin saita fuskata. Yau gaba ɗaya ba na son na buga wata ƙofa da zai wulaƙanta ni. Saboda na ɗaura ɗamarar sama kaina ‘yanci. Ina ƙarasuwa ya zo, abin ya bani mamaki. Babu zato na ga ya ɗago fuskata. Na janye jikina na ce, "Yunwa fa nake ji. Sai ka fito." Na fito daga ɗakin. Sai da na yi nisa a cin abinci na sannan ya fito. Cikin shiga ƙananan kaya, kalar ta haska fatarsa sosai. Sai na ji kamar na ɗauke kaina daga kan shi na mai kan farantin gabana. Ya ƙaraso ya zauna, na zuba masa na tura mishi gabansa. Na ƙi kallon shi. Sai ya riƙe hannuna ya ce, "Yau ba za a zauna a cinya a bani ba?" Ban kula shi ba na janye hannuna. Sai dariya ya fara cin abincinsa. Bai jima da fara ci ba wayarsa da ke gefe ta fara ringing. Na tashi na bar dining ɗin don dama na ƙoshi. Na ji ya ce, "Ɗan miƙo min wayata a falo." Na je na ɗauka na kalli screen ɗin. Wayar na ga sunan My Hope. Fatana yana yawo a screen a kai. Lokaci ɗaya jikina ya bani shegiyar ce Junaina. Kuma zuciyata ta bani shawarar na ɗaga kiran. Na bi shawarar zuciyata na ɗaga da sallama ya ce, "A ɗan saurara masa, ba shi da lokacin ɗaga kira yanzu." "Ke ɗin wace ce?" Ta tambaya da ɓacin rai. Na ce, "Matarsa ce, wacce ta hana shi fita wuri kowace karuwa yau. Ba ki gane muryata ba ne?" Kit ta kashe wayar. Daidai lokacin da ya ƙaraso falon, ya miƙo min hannu alamar na bashi wayar. Na miƙa masa ya duba sai kuwa ya zaro ido ya ce, "Ke, waye ce ki ɗaga min waya?" Na tura baki na haɗe rai ya ce, "Kar ki sake." Ban kula shi ba na koma ɗakina. Wata sabuwa. Wayata na ɗauka na shiga ‘yan dube-dube. Sannan na kira ‘yan uwana muka gaisa. Bayan na gama na ajiye wayar na kwanta don wani bacci nake ji. Kwanciya ta ke da wuya na ji ringing ɗin wayata. Na tashi na duba, baƙuwar lamba ce. Sai na ji tsoron ɗagawa kar na je ko wani abokin nawa ne. Har ta katse ban ɗauka ba. Sai da aka sake kira, ga mamaki na ina ɗagawa na ji muryar Junaina. Ni sai a lokacin ma na tuna na goge lambar ta. Na amsa sallamar da ta yi min sannan na ce, "Lafiya?" Ta ce, "Kira na yi, ke maimaita min abin da kika faɗa ɗazu ta wayar Salim." Na yar dariya ta rainin hankali na ce, "Dama kina da matsalar kunne ban sani ba, ko kuma cutar mantauci ta kama ki?" Na ce, "Yau Salim ba zai samu damar fitowa ba saboda daren jiya na gajiyar da shi." Ta ce, "Ke me kike nufi?" Na ce, "Ba ki da tunani ne? Ki auna ki gani." Ta ce, "Wallahi ƙarya kike, ban taɓa yadda Salim zai take umarni na ba. Ya kasa yi wa iyayensa biyayya ma saboda ni, bari wata kucaka irin ki." Na ce, "Ke mayar mahaukaciya, ki zauna ki sake tunanin yarinya. Don kuwa ni yanzu sai jiran zuwan ɗan baba, babban magajin Salim na farko a duniya da izinin Allah." Na kashe kiran, zuciyata na yi min zafi.
Da ta sake kira sai na kashe wayar ma baki ɗaya. Na tashi na fito don gyaran gidan. A falo na same shi yana aiki a laptop. Yau ba za ka fita ba? Na tambaye shi ba tare da na tsaya ba. Yau zan huta. Ya yi kyau. Na faɗa sannan na fara aiki na. Haka muka wuni da shi a gidan babu yabo babu fallasa. Bai fita ko ina ba dan shi nawa ba zuwa masallaci yake ba. Sai dai lokaci zuwa lokaci ina ganin yana kiran waya. Ba a ɗaga ba. Sai dai na kau da kaina kawai don na san shagiyar ce. Da daddare bayan sallar isha yayi shirin fita. Jikina ya bari wurin da zai tafi. Da haka na ji babu daɗi a raina na kalle shi na ce, fita za ka yi? Ya ce, eh zan siyo wani abu ne. Na shagwaɓe na ce, zan raka ka don Allah. Ya ce, ba fa daɗewa zan yi ba, wani shagon sai da magani zan je. Na yi saurin faɗin, ai ni ma tun jiya kaina yake ciwo. Sai yi murmushi ya ce, kuma da kika ce min ƙalau kike. Gara ma ki wartsake, don kuwa na yau sai ya fi na jiya. Tun na ga jiya baki wani ji jiki ba. In zo mu je? Na tambaye shi ba tare da na kula zancen da yake ba. Taho. Ya ce yana ficewa waje. Na ɗauko hijabi na bayansa. A wani babban kemis ya tsaya ya shiga. Ni da ina zaune a motar ya fito hannunsa ɗauke da leda. Ya zaro maganin ciwon kan ya miƙo min. Ya ajiye ɗan leda a kusa da shi. Na fi tunanin ko kayan shaye-shayensa ya siyo, da haka na kau da kai. Ban tambaye shi ba, ashe ashe ne ke yi wa shiri. Bayan mun ci abincin dare, na sha magani. Sai ya shiga aiki a laptop ya ce min na je na kwanta yadda maganin zai fi min aiki da wuri. Na ce ai ba sai na kwanta ba, ciwon fa kaɗan ne. Ya ce ki dai je ki kwanta ki huta kafin na shigo aiki. Ya ɗage min gira. Na da fi zargin akwai abin da zai yi wanda baya so na ji ko na gani. Da haka na tashi na je ɗaki na na shirin bacci. Na koma ɗakinsa na kwanta ina ta saƙa da warwara. Sai gashi ya shigo, ya yi wanka ya yi shirin baccinsa. Sannan ya ce min tashi za mu yi magana. Na tashi na zauna ina kallon sa. Ya ɗauko ledar da ban san me ya siyo ba. Ya zazzage ta. Mama ke kashe ni ganin fakitin kwandom. Na yi masa wani kallon tuhuma sai ya ɗaga min gira ya ce, kin gane wannan? Na ce eh, na waye? Ya ce ina fatan kin san amfaninsa ko? Na sani, na faɗa ina canza fuska. Ya ce masha Allah, to da shi za mu dinga amfani insha Allah saboda bai ƙarasa ba na katse shi. Saboda kawai na samu ciki ko? Ko kuma saboda kana ƙyanƙyami na? Ya ce oh ba haka ba ne. Na ce to ya ne? Ya ce ba wai haihuwar ce ba na so ba. A yanzu dai ban shirya mata ba gaskiya. Saboda na riga na yi wa Junaid alƙawarin ba zan kusance ki ba. Kuma sai na kasa control ɗin kaina. Ni namiji ne mai lafiya saboda haka zai wuya na jure irin kallon. Kuma na yi ta cutar da kaina. Amma ki bani haɗin kai wurin amfani da wannan ɗin. Da yadda zan faranta mata rai. Ya riƙo hannuna yana murza. Na fuske zuciya tana tafasa na ce, haba dan Allah, me laifina dan Allah ya jarabe ni da son ka? Duk wani nau'in ƙuntatawa ka san yadda za ka yi min shi. Yanzu saboda umarnin Junaina za ka saka wannan abin banzan a jikinka? Za ka hana kanka haihuwa saboda shirmen wata banza wacce bata ma san ciwon kanta ba bare mai son. Sai kuwa ya daka min tsawa da faɗin, ya isa, kada ki sake ce mata mahaukaciya. Na faɗa ɗin ko ba mahaukaciyar ba ce. Ai kai ma ta kusa haukata ka. Na fashe da kuka sannan na ce, kai yanzu ko kunya ba za ka ji ba? A ce ka fi son farin cikin wata banza akan farin cikin baby? Kuma shekarar ka nawa? Da baka shirya haihuwa ba har lokacin za ka jira umarnin mara hankali? Yana nuna min ƙofa ya ce, ke, tashi ki fice min daga ɗaki. Daga yau kada sake ganin ƙafarki. Na tashi na ce, ai ba sai ka faɗa ba. Na fita na koma ɗaki na kwanta, wani sabon kuka yana zuwa min. Na jima ina kuka kafin na ji shigowar saƙo wayata. Ya laluba na ɗauko ta, ga mamaki na sai na ga lambarsa ce. Na duba saƙon na ga, muddin kina son ci gaba da mu'amalar aure da ni, to sai kin yarda da wannan. Wani takaici ya sake rufe ni kamar na yi banza da shi. Sai dai na maida masa da martani kamar haka. Sai dai kuwa a bar mu'amala har gaban abada. Wani zama. Sai da na tashi na yi ta salloli sannan na ji damuwar da ke raina ta ragu. Na yi ta addu'a kan Allah ya sanyaya min zuciyata ya rage min son Salim ko zan samu na yi rayuwa kamar kowace mace. Soyayyar Salim ita ce babbar matsalata a rayuwa. Ba zan so na dinga son shi ba, amma zan so ya ragu don ni kaina na san son da nake yi masa yayi yawa. Ni wallahi sai yau ma na tuna ko sallar nan ta sunna da ake raka'a biyu kafin ba mi ba, duk da sunna ce ba farilla ba. Amma na tabbata tana da matuƙar amfani. Ni ma kuma na manta shaf tunda mai zaton. Shi fa sam ban ga alamar ya damu da addininsa ba. Baya sallah akan lokaci. Tunda nake da shi ban taɓa ganin an kira sallah ya tashi ya tafi masallaci ba. Sai dai a gida. Shi ba sai ya ga abin da yake yi. Ga wannan shaye-shayen nashi yana damuna sosai. Ina jin ana faɗa irin illar da sigari take yi a jikin mutum. To gashi bai ma mai da ita komai ba. Zai yi wuya ya zauna ya sha biyu ya tashi. Sai dai sama da haka. Ga kuma wannan maganin tarin da yake haɗa da lemu.
Shi ma na san yana da babbar illa. Ga ƙwayoyi ma ban bari duk jibga su. Da wannan tunanin-tunanin na yi bacci. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.